Sabbin dabarun yaƙi da miyagun laifuka da rundunar 'yan sanda ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin CP Kolo Yusuf ke ɗauka na ci gaba da haifar da kyakkyawar natija ta hanyar kama waɗanda ake tuhuma da aikata miyagun laifuka a sassa daban-daban na wannan jiha. Damƙo wasu mutane su 16 da ake zargin sun gwanance ga aikata laifuka daban-daban da suka ƙunshi ta'addanci, satar shanu, satar mutane don kuɗin fansa da motoci da dai sauran laifuka mata da kama. Ita dai ce nasara ta baya-bayan nan da dakarun rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara suka samu suka kuma baje kolinta. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar SC Shehu Muhammad, wanda ya nuna wa manema labarai waɗanda ake tuhumar, ya ce uku daga cikinsu ana zargin su da sace wani yaro ɗan shekara 6 a shayar Bulunku a nan Gusau, inda suka kashe yaron bayan sun karɓi naira miliyan 2.500 a matsayin kuɗin fansa daga mahaifansa.
Da ɗaukar ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 6. Ya aka yi kuka ɗauki wannan yaron? Sannan wannan yaron da kuka ɗauka, ya kuka yi da shi? Sannan me yasa kuka ɗauke shi?
Wannan yaro.
Ka buɗe murya.
Wannan yaro Laminu Sani, mun zauna ne muna shawara akan da ya kamata a yi don ganin mun samu kuɗi domin buƙatocin rayuwa, wanda a lokacin ya kamata a ce mun tsaya mun yi tunani akan tarbiyyar da iyayenmu na bamu da kuma tunawa da cewa babu wanda yake iya ba wani banda Allah. To bayan haka ne sai shawara ta yanke akan ya kamata a gudanar da wannan harkar ta ƙarƙashin abokanan shawara, wanda an ɗauki yaron ne da niyyar a karɓi kuɗi hannun babansa.
To kai wane ne ya ɗauki yaron?
Hakikanin gaskiya ni na ɗauki yaro.
To a ina ne ka ɗauki yaron?
A gidansu.
Kai kana da alaƙa da gidan ne?
Mai gidan mai gidana ne.
Mai gidanka ne? A cikin gidan nashi kake ko kuma kana zuwa gidan ne kana fita?
Ina zuwa gabatar da 'yan harkokinmu tsakanina da shi.
To shine ka ɗauki yaron nashi?
Eh.
To a wani lokaci?
Daidai shekara 2020 daidai.
To da ka ɗauki shi yaron, suwa kabba yaron?
Mun yi magana ne da wani abokina, sai ya zo daga garin Ƙaura. Bayan ya zo ya shigo area da mota, wadda ni dai kawai dai mun kai ƙarshe da shi akan zan ba shi yaron da namban baban yaron.
Yana nan ciki? Abokin naka yana nan ciki? Ina yake? Jawo shi, ina yake? Taho kai, malam. Ok, shi wannan shi kabba yaron.
Shi ne hannun ma yaro da namban baban yaro.
Ni sunan shi yaro shi wannan?
Laminu Sani.
Shi wanga.
Da na hannunta mishi sai ni tsaya tsawon kwana 2 ana neman yaro tare da ni. Bayan kwana 2 sai ni tashi ni same shi Ƙaura akan idan an kai ƙarshe baban yaro ya biya kuɗi a sake mishi yaron shi.
Ya biya kuɗin?
To ni bayan kwana 2 na kira baban yaro mu gaisa da shi, sai yake shaida min ya samu masaniya ina da sa hannu ga ɗaukan yaron shi, wanda hakan ya sa ni ji tsoro, sai ni maza ni tsinke wayata, ni kare sim card ɗin, sai ni gudu har tsawon wata 6. Bayan wata 6 na dawo, na biyo ta.
Abin da nake nufi, a sakamakon sace shi yaron da kun kai, tunda an yi ne don a samu kuɗi, nawa ka samu?
To ni na gudu, ban san ya an ka kai ƙarshe ba, saboda na kara sim card ɗina, ban da namba shi abokina don gudun kar a kama ni, kuma ban da namban kowa. Yanzu wannan bayanin gare shi za a samu shi.
To malam, ka ji abin da shi ya faɗa.
Cewa wannan yaron da ya sata, da ya ɗauko wajen uban shi, kai ya ba yaron, kuma ya baka nomban baban yaron domin a kira shi a karɓi kuɗi. Ya aka yi daga nan? A buɗe bakinka.
Ba a jiwa.
Buɗe bakinka.
Kai ba mu hojinka.
Da na ba da yaro, da ya bani yaro, ni kuma sai ni kira Bello na bashi.
Wane ne? To, buɗe bakinka, ba su jinka.
Da na bashi shi, sai ni ce mai ga yaro nan ya kaji kaji abin da aka ce mu'amala ta kuɗi. Sai ya ce to ba kuɗi. Sai ya ce ya za a samu lambar uban yaron? Sai shi Buhari sai ya turo lamba, ya turo lamba, sai na tura.
Wane ne ya turo lambar?
Shi.
Ya turo lambar?
Uban yaron ba.
Ok, shi wanga?
Shi wancan na farko.
Eh.
Shi ya turo lambar uban yaron.
Ya turo maka?
Eh, ni kuma sai na tura mai.
To Kai baka kira baban ba?
A, ban kira shi ba, ni Ka dai na hannun lamba.
To. Da yaro. To nawa an ka baka? Naira 250,000. Eh, to wannan ya nuna cewa an karɓi kuɗi ko?
Eh, to yadda shi Bello ya gaya min ba.
To shi ke.
Na yaron yake yanzu?
To, ka ji abin da ya faɗa, ka ji abin da ya faɗa cewa kai an ka ba yaro, kuma kai an ka ba nambar baban, kuma daga baya ka zo ka ba shi kuɗi naira 250,000. To bayanin mi za ka yi mana a nan? Kai da aka baka yaro, wa ka ba? Sannan nawa kuka karɓa a wurin yaron wanda har ya sa ka zo ka ba shi 250,000? Buɗe bakinka, ba su jinka.
Da an ka ban yaro, sai ni ba Bala ne.
Hey.
Sai ya fakar da 250,000, kuma shi ya yi waya da uban yaro. Lokacin da ya ba lamba, sai ni ba Bala Liman ya yi waya da uban yaro. Ya ce in taimaka mai.
To kai nawa an ka baka a ciki? 200,000 an ka baka? To gaba ɗaya, duk gaba ɗaya nawa an ka karɓa?
2,500,000 shi Bala Liman.
An ka amsa a wurin yaron, aka baka baban yaron, aka baka 200,000, aka ba wancan 250,000. To yanzu tun da baban ya bada kuɗi, ina yaron yake?
Yaron yana hannun Bala.
Ba mu jinka.
Yana hannun Bala.
A'a, an ce yaron nan kun haɗu kun kashe shi.
Bala Liman dai shi ya
Bayanan da 'yan sanda suke da shi akan wannan bayani cewa baki ne kun ka haɗa kun ka kashe wannan yaro.
To Bala Liman dai shi ya ba yaron ya.
To yanzu wannan laifin da ka aikata ko kuma kun ka aikata, me yasa kun ka aikata shi tashin farko?
Haka ma rana ta ɓatarwa wasu matasan su huɗu da su kuma suka sace wata budurwa a hayin Buba da ke nan Gusau, suka kuma yi mata fyaɗe. Kazalika da wani da ake tuhuma da fasa shago ya kwashi turame da lesuka da kuma tsabar kuɗi a shiyar Gada Biyu da ke nan Gusau, babban birnin jiha.
Yau mun gayyato ku a nan ne domin ku shaidi waɗansu nasarori da hukumar 'yan sanda ta samu a jihar Zamfara a ƙoƙarin da take yi yaƙi da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda. Mun kama waɗanda ake zargi da laifuffuka da dama, tun daga banditry, sata shanu, kisan kai, fashi da makami, ƙwacen motoci da kuma sauran laifuffuka. Waɗannan da aka kama dukkaninsu sun tabbatar da laifuffukan da ake zargin su da su, kuma shi yasa aka gabatar muku da su, kuma dukkaninsu za a kai su a gaban kuliya domin kotu ta yi musu hukunci ya zama darasi a wurin dukkanin masu son su aikata irin waɗannan miyagun ayyuka. Na ɗai, akwai daƙile hari wanda jami'an 'yan sanda suka yi a yankin Bukkuyum da kuma Gumi, wanda akwai wanda aka samu bayanan sirri, kuma jami'an 'yan sanda ba su yi wata-wata ba suka kama shi, kuma ya tabbatar da cewa yana ɗaya daga cikin waɗanda suke kai irin waɗannan hare-hare, suna satan mutane kuma suna satar dabbobi da dama a wannan yanki. Bayan shi akwai na yankin Tsafe, wannan hanya ta Tsafe, shi ma akwai wanda aka kama, ɗan ta'adda ne babba, kuma shi ma ya tabbatar da cewa sun yi sace-sacen jama'a, wato sun yi ta garkuwa da jama'a ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba so uku ba. Sannan dukkanin garkuwar da suka yi da jama'a, suna kai su a dajujjuka, suna aje su, waɗansu su yi sati 2, waɗansu su yi sati 3, waɗansu su yi sati 1, waɗansu su yi har wata guda, kuma dukkaninsu ba su saki sai an ba da kuɗi. Sannan ya faɗi cewa sun saci dabbobi da dama. So amma yau Allah ya ba rundunar 'yan sanda ta kama shi, kuma ana bincike a kan shi, kuma yana taimaka ma jami'an 'yan sanda domin samar da bayanai da za su taimaka wajen kama abokan waɗannan muguwar ɗabi'a tashi. Sannan idan aka kama su, dukkaninsu za a gabatar da su gaban kuliya. Bayan shi akwai wani group waɗanda suka shahara wajen ƙwacen motoci, suna amfani da bindigogi. Idan suka ga motar da suke son su amsa, sai su bi shi wannan mai mota. Idan ya tsaya, sai a aza mashi bindiga a kai, a ce ya ba da mota. In bai ba da mota ba, su kashe shi. So dole ya ba da mota, a ba da mota, a gudu, su gudu da mota. Sun faɗi cewa sun aikata irin waɗannan ayyuka da dama a irin su Kaduna, Abuja kam sun ce wurare da dama suka yi irin waɗannan ayyuka. Sannan waɗannan motocin sun haɗa da Corolla, Toyota ƙirar Corolla, Honda, mota ƙirar Marsandi da kuma ƙirar Hyundai. Kuma dukkaninsu sun ce idan suka saci waɗannan motoci, akan kai su ne jamhuriyar Nijar a sai da su, ko kuma a kai su a jihar Kano a sai da su. So wannan cikin waɗannan bindigogin da suke amfani da su, Allah ya taimaka mun samu abin da ake cewa Beretta pistol. Ita ce wannan, ita ce Beretta pistol. A hannunsu aka same ta. Kuma bayan wannan sun ce ma suna amfani da waɗansu bindigogi waɗanda sun fi wannan. So rana ta ɓatan masu, 'yan sanda sun kama su, kuma an samu motar ƙirar Hyundai a hannunsu. A halin yanzu wannan motar tana can, an ba da ita ajiya a rundunar 'yan sanda da ke jihar Kaduna. Su waɗannan waɗanda suka aikata waɗannan laifuka sun saci ɗan ƙaramin yaro ɗan shekara 6 da niyyar su tilasta ma mahaifin shi ya biya kuɗi. To amma a maganar da ake yanzu, yaron nan tun shekara ta 2020 har zuwa yanzu yaron nan ba a san inda yake ba. To mahaifin shi, ƙorafin da ya kawo ma 'yan sanda akan wannan al'amari tun a wannan lokaci, 'yan sanda sun ci gaba da bibiyar wannan al'amari, wanda har ta kai shi mahaifin wannan yaron ya zo takanas ta Kano ya samu kwamishinan 'yan sanda, ya ƙara jaddada mashi ƙorafin shi akan wannan al'amari. Kwamishinan 'yan sanda CP Kolo Yusuf ya haɗa ainihi Ƙwararrun masu bincike ya ba su umarnin cewa waɗanda suka gabatar da wannan mugun aiki a tabbatar da cewa an kama su. Kuma alhamdulillah an kama uku daga cikin huɗu. Ɗayan yana cikin gudu domin ba a san inda yake ba har yanzu. Amma dai rundunar 'yan sanda tana iya duk abin da za ta iya yi domin ganin cewa shi ma an kama shi. Kuma dukkaninsu sun tabbatar ma hukumar 'yan sanda cewa wannan laifi da ake zargin su da shi sun aikata shi, kuma sun aikata shi don su samu kuɗi. So a yanzu dai rana ta ɓaci, an kama su kuma ana gudanar da bincike, kuma bayan an kammala bincike za a gurfanar da su a gaban kuliya. Sai kuma su kuma masu fasa shaguna a cikin gari. Muna sane da cewa akwai waɗanda su ba su da wani aiki, sai dai yayin da lokacin da mutane suka shiga gidajensu suka fara bacci, sun rufe shagunan su, wurin kasuwancinsu.
Sauran su ne wasu matasa biyu da suka gwanance wajen satar motoci da amfani da bindiga, musamman a Kaduna da babban birnin tarayyar Abuja.
Bello Abdullahi, shekarar ka nawa?
Shekara na 35.
Kai ɗan ina ne?
Ni ɗan Kaduna State.
Kaduna a ina?
A ɗan Daura,
To, me sana'ar ka?
Sana'a na noma da kiwo, sata nake yi, fashi.
Fashi da makami. To, da me da me kuke sata?
Gaskiya muna satan mota.
Eh. Da me kuma?
Mota muke sata.
Da me?
Ba ma sata mota muke yi da farko dai mun fara da sata mashin.
To. Mashin nawa ka sata?
Gaskiya za su kai huɗu wanda na.
Jiya kuma kace mun takwas.
Ba ni ba ne sata.
To kai wanda ka sata sun kai huɗu. Eh?
Sun kai huɗu sata.
To, kamar ita wannan, bayan kun gama sata mashin, kun yi graduating zuwa satan mota. Da waɗanne irin makamai kuke amfani wajen satan mota?
Na ɗaya akwai pump action.
Eh?
Pump action.
Pump action, bindiga ko? Da me kuma?
Da Beretta.
Pistol, ita ce wagga?
Eh, ita ce.
Eh?
Ita ce.
Taku ce? To ya kuke yi in kun zo wajen wannan satar?
In mun zo muna da mota mu, in mun zo mun same ka kana tafiya sai mu
Buɗe bakinka, ba su jinka.
In mun zo mun da mota mu sai mu yi blocking ɗinka. Sai a nuna ma bindiga. Sai ka a ciki. Sai a ba direba sai
To irin wannan abin da kun kai ya kai so nawa?
Gaskiya ni dai wanda aka yi da ni sau huɗu ne sa.
A ina da ina?
A Abuja ne sa.
Can ne kuke wannan sata? To wace irin kalan mota ce kuke sata?
Eh, akwai Corolla, Corolla muka fi sata.
To bayan ita sai wace iri?
Sai Martini.
Bayan ita sai wace iri?
Wanda muke ɗauka.
To kamar irin waɗannan motocin in kun sace su, ina kuke kai su?
Eh, akwai wanda muke ɗaukar su kai su Nijar, mu iyakan aikata.
To kamar misali kai duk motar da aka sata nawa ake baka?
Eh, an ba ni 100 ake ba ni.
Nawa?
Na biyu an ba ni 100,000.
To.
Na uku an ba ni 90,000.
Na huɗu?
Shi ne ba mu kai ga sayar da ita aka kama mu a nan.
To su waɗanda su wane ne?
Abokanin sata.
Buɗe bakinka, ba su ji ba.
Abokanin sata.
Ok, tare da su kuke sata?
Eh, wannan muka yi da su.
To yau gashi asirin ku ya tonu, an kama. Eh? Ya kake ganin wannan sana'a? Eh? To amma mutane nawa kun ka kashe lokacin wannan? To mutane nawa kun ka halba ko da ba su mutu ba?
Sama ake.
Eh?
Ba taɓa ko.
Sai dai ku halba sama ku tsoratar da mutane? To ina kuke samun su waɗannan bindigogi?
Eh, wanda ya ba mu su an kama shi.
An kama shi. Yana hannun 'yan sanda ko? To shi kenan. Suka faɗa ma 'yan sanda ke. Abokaninsu ne tare suke wannan ɗabi'a, kamar yadda na faɗa muku, da bindigogi suke amfani. Su azama ita ga kai ka ba su mota. To ka ji irin bayanan da ya yi, kun ji inda suke kai motocin nan, sannan kun ji irin kuɗaɗen da ake ba su idan an kai irin waɗannan motoci.
Haka ma rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara ta yi nasarar damƙe wasu hatsabiban 'yan bindiga biyu da ke addabar yankunan ƙananan hukumomin Gusau da Bukkuyum. An dai samu makamai da wasu ababe da ke ƙarfafa tuhumar da ake mutanen, waɗanda dukkaninsu su 16 sun amsa laifukan da ake zargin su da aikatawa. Jami'in hulɗa da jama'ar rundunar 'yan sandan ta jihar Zamfara, SP Shehu Muhammad, ya dai ce za a ta sa ƙiyar mutanen a gaban kotu da zarar an kammala bincike. Jamilu Ibrahim Gusau.